Majalisun sun mata gyaran garan ba sun mayar masa da ita.
Ni ina ganin abin da yana shugaban kasa ya samu wannan kuduri hannu shine yana bi ɗaya bayan ɗaya bincika ya ga gyaran da aka yayu tare da masanan da suka, don shugaban kasa ita kamar irin wannan abu ya shafi mutane fanni da yawa daban-daban. Akwai lauyoyi, akwai masana tattalin, akwai masana tsarin mulki, akwai masana siyasa, akwai masana abubuwa wanda yanda aka yi tsarin ko gyaran da aka yi, umarni zai ba da a ce to ina so tunda abun nan zai iya jawo rigima, ga irin gyaran da ya kamata mu yi, wace shawara za ku ba da? Suka ba da shawara, aka maida wa majalisa. Yanda ya ɗauki lokaci gurin majalisa suna bi kamun su gyaran, shi ma dole ya tsaya ya nazari a garaje irin waɗannan abubuwa, saboda ana so a yi abin da jikokinmu ma za su amfana da shi, ba wai a yi shi don mu biyan buƙatar mu da muke a raye ko muke yanzu muke cikin al'amuran ba.
Matukar ana son kwalliya ku ya biya kuɗin sabulu, shin ba ganin cewa lokaci yana ta ƙara karatuwa, musamman ita shekara ta 2023 din da ake so a yi zaɓe a cikinsa? Ba ganin cewa matuƙar ana so a yi amfani da wannan kudirin a cikin zaɓe mai zuwa, ba ganin lokaci yana ƙara kurewa?
Insha Allahu ana bi abu daidai doka, ba zai zamanto bai sa hannu a wannan har lokaci ya kure ba, insha Allahu.
To kana gani idan shugaban kasa ya ki sanya hannu, me zai faru?
Ballantana ma in Allah da zai sa.
Kana da wasani haka?
Ya ina da saboda ai ni na riga na san kudurin mai girma shugaban kasa, mutum ne wanda a koda yaushe shi so yake tabbatar da an yi ingantaccen zaɓe.
To ai
Kuma wannan kuduri shine zai tabbatar mana da ingantaccen zaɓe. To ni na da wannan tabbaci cikin zuciyata cewa in Allah da zai sa hannu a wannan, sai dai idan akwai yan gyare-gyare wanda zai iya yi.
Kana tabbacin
Dama abun haka yake.
Na'am. To baya ga wanda mu duba rikicin da take cikin yake cikin jam'iyya din ta APC na batun da ake batun magana, idan ka dubi ga zaɓen shekara ta 2023 yana ƙara gabatowa, sannan kuma ga rikicin cikin gida ya dabaibaye jam'iyyar ta ko ta ina, wanda jam'iyyar adawa yanzu ta zuba hannu tana kallon ta domin ta ga cewar ta ina za ta samu daman yakar ita jam'iyya mai mulki ta jam'iyyar APC. Kuma hakan zakaran gwajin dafi ne, domin sun ga cewar ko da zaɓukan da suka gabata na 'yan kwanakin da suka wuce a nan babbar tarayya, ƙananan hukumomin nan guda shida, idan ka dubi jam'iyyar adawa tana da uku, ita jam'iyyar APC tana da uku, wanda kuma hada kujerun da ita jam'iyyar mai mulki take yin mulki a wata karamar kuma a nan ta AMAC, still dai ita jam'iyyar adawa ta fatattaki da jam'iyyar APC a wannan kujera din, ta ƙwace wannan kujera din. Wannan shi yake bawa ita jam'iyyar PDP dama, take jin a jikinta cewar lalle za ta iya ƙwace mulki a hannun ita jam'iyya mai mulki, wata ta jam'iyyar APC din a shekara ta 2023. Idan ka dawo ka dubi kuma rikicin Ganduje da kuma shi ma da Ibrahim Shekarau a jihar Kano, za mu ga a jiya Alhamis kotun wato ɗauka ƙara ta tabbatar da nasara wa tsagin wato shi Ganduje na Abdullahi Abbas a matsayin wato cikakken wato shugaban jam'iyya na wato jihar Kano din. Idan ka dubi wannan, wanda kuma shi Malam Ibrahim Shekarau na cewa su ba su yadda ba, allamfiyar za su je su kotun wato kotun koli na wato wannan daga kai sai Allah ya isa. Wannan kenan. Haka idan ka dubi a wasu jihohi kuma za ga ana ta wato canza sheka daga jam'iyya ta mai mulki zuwa jam'iyyar da ta PDP. Sannan kuma gashi hayo ba a bayyana matsayin sai da fom din ita jam'iyya mai wato mai mulki ta APC ba, wanda kuma sun ce dama taron su za su yi shi ne a ranar 26 wannan watan Fabrairun da muke ciki. Ga lokaci na tahowa kuma ba ma fara sai da fom ba, barantana a kai ga sanin su waye ne ma wanda shiga takarar neman shugabancin ita wannan jam'iyya din.
Alhamdulillahi, wato a hakikanin gaskiya jam'iyyar APC, jam'iyyar mu, akwai 'yan matsaloli da muke fuskanta. A waɗannan matsaloli kawo ba wasu ba ne illa waɗansu 'yan bani na iya.
Su kamar su waye ne bani na iya nan? Na'am.
Waɗansu 'yan bani na iya, waɗansu wa'anda suke son biyan buƙatar su ba biyan buƙatar jam'iyyar ba, wa'ansu wa'anda ba su cikin wa'anda aka zauna aka yi tsarin kafa jam'iyyar, yau shugabancin jam'iyyar ya faɗa hannunsu. So babban abin da suke so, ya za a yi su ga cewa jam'iyyar yanzu tana hannunsu, sai abin da suka yi. Su tunaninsu so suke kawai su samu damar da za su kasance su ne 'yan takara ko su za su 'yan takara. Ba sa tunanin me zai kawo za a samu nasara cin zaɓe 2023, ba wannan ba ne tunaninsu. Shi yasa muke ƙoƙari mu 'yan jam'iyyar APC muke tabbatar da cewa ko muke faɗa wa jama'a lallai zaɓen da za a yi convention ɗin nan shine mafitar wa jam'iyyar APC, dan a nan ne za a zaɓi 'yan siyasa wa'anda da su aka kafa jam'iyyar, da su aka bi lungunan ƙasar nan aka yi wannan jam'iyya, su suka san yadda aka kafa jam'iyyar da dalilan da sa aka kafa jam'iyyar. So idan Allah ya ba su shugabancin jam'iyyar, muna ganin su za su bullo da hanyoyi na sasanta waɗannan al'amura.
Idan ka ce 'yan ba, na'am.
Na ɗaya, a ka kawo maganan zaɓe da aka yi na ƙananan hukumomi
Na birnin tarayya Abuja.
na birnin Tarayya Abuja. Zaɓen ƙananan hukumomi ba wani abu ya kawo muka faɗi, abu biyu ne ko mutum biyu ne ko uku ko abu uku.
To, har ma kun san me ya faɗa
Ni mu yan jam'iyyar APC mun sani, domin lokacin da suke gudanar da abin mun gaya musu. Alal misali, ministan tarayya Abuja shine gwamnan jihar, kamar gwamnan
Kamar gwamna yake a birnin tarayya Duka ƙananan hukumomi suna ƙarƙashin sa.
Abuja. Suna ƙarƙashin shi. Mutum ne wanda shi ba ɗan siyasa ba ne. Dama ta bashi, aka bashi ministan Abuja. An bashi ministan Abuja, ko jam'iyyarsa ta ci zaɓe a Abuja ko kar ta ci zaɓe a Abuja, shi bai damu ba. As far as yana nan akan ministan shi. Domin in ka lura, ba a zaɓen ƙaramar hukuma a jihar da jam'iyya take mulki kaga an bar wata jam'iyya ta samu kansila.
To, ai muna ganin kamar adalci ne ka haka suka ƙwace mulkin hannunku.
Ba magana adalci ba ne. Adalci shine za a iya samun yanzu kamar alal misali zaɓen da aka yi a ƙananan hukumi a jihar Kaduna. Duk wanda ya kalli zaɓen da aka yi a jihar Kaduna ya san gwamna Nasiru El-Rufai ya yi adalci zaɓen da aka yi na ƙananan hukumomi a jihar Kaduna, domin local government ɗinsa, mazaɓarsa, jam'iyyar PDP ta ci. Aka tambaye shi me yasa ya aka ka faɗi zaɓe a mazaɓa ka, ya ce i wanda suka zaɓa jama'a ba sa su, ba ni ke takara ba, wani ne ke takara, kuma yan jam'iyya ta shi suka zaɓa, to kuma al'umman unguwa ba sa son shi, ba su ba shi kura ba, shi yasa ya faɗi zaɓe. Amma idan ka duba akalla cikin ƙananan hukumomi 23, duk da haka jam'iyyar APC ta samu, ko jam'iyyar PDP ta samu shida zuwa bakwai a jihar. So a nan Abuja mun riga mun sani ministan da ke wakilta koko da ke ministan da ke na tarayya Abuja ba dan siyasa ba ne, bai san siyasa ba, bai san ya ake cin zaɓen siyasa ba. Ka gaya mun, duk lokacin da ciyamomin nan suke zagayawa a birnin tarayya Abuja takarar neman shugabanci, ba inda zaka ce gashi an ga minista tare da 'yan jam'iyya ko da ɗan takarar ciyama a ƙaramar hukuma sun je suna neman ƙuri'ar al'umma.
To, ai wataƙila ku ne ba ku neme shi ba.
Na ɗaya ke. Na biyu, ita kanta uwar jam'iyya ta sa ta ba da gudunmuwa kusan kashi 60 ko 70 na faduwar zaɓen da muka yi a Abuja, domin bai yiwu a ce ana gobe zaɓe ne ma kotu ta yi declaring ɗan takarar jam'iyyar APC, bayan an yi zaɓe an ci zaɓe, kun soke kun ba wani saboda biyan buƙatar ku, saboda kila ya muku abin da kuke da buƙata. Me abin da kuke da buƙata? Kamar yadda na gaya maka, ba 'yan siyasa ba ne suke riƙe da jam'iyya. Waɗanda suke riƙe da jam'iyyar nan, daga ciyaman ɗin da ke shugabantar kwamiti, don akwai 'yan siyasa a cikinsu, amma ya ba su dama. Tuwo na mai na yake yi. Duk abin da za su gudanar, wannan kwamitin caretaker kwamitin ɗin, daga shi shugaban sai sakatarensa, sai kila organizing secretary, wanda organizing secretary nan ba ɗan siyasa ba ne, a jami'a yake karanta, aka ɗauko shi aka bashi organizing secretary na jam'iyya mai mulki. Bai san siyasa ba.
Yanzu haka.
Bai san yadda take ba. To, irin wannan abun yana ɗaya daga cikin matsalolin da jam'iyyar APC take.
To, ba gani an kawo shi ne don ya koya, tunda kowa ɗin nan koyo yake?
Idan an kawo shi koya, sai a ɗora shi inda zai bi zai zamanto mataimakin gwani, mataimakin wanda ya sani, ko kuma a ɗauko wanda ya sani a bashi dama shi ma, wanda zai kasance dole in yayi zai gani.
To, amma ka ce malamin jami'a, kuma idan malamin jami'a ne, ka sani ko siyasa yake karantarwa?
Ko da su ai siyasa, ni ba political scientist ba ne, ban je jami'a na karanta siyasa ba. Amma ina tabbatar maka political wanda suke da political scientist, professor in political science, Ina tabbatar maka an zo siyasa a grassroots, wallahi sai sun duka gaba na sun roƙe ni da Allah, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, saboda am a grassroots politician.
Political science.
Ni na faro ta ne daga ƙasa.
Tun daga tushe.
Tun daga
Ina jin tun daga zamanin NPN, daidai gwargwado, tun muna yara ana aikin mu muke yin ta, abin da ya kawo yau.
To, mu dawo dalilin da kake bayyana cewar abin da ya kada ku a nan ita.
Wannan shine babban dalili.
Ka kawo guda biyu, sauran na'am.
Wannan shine babban dalili waɗanda ce maka biyu zuwa uku. Na ɗaya dai, ministan tarayya Abuja Bai damu da siyasa ba, bai damu da jam'iyyar shi ta ci zaɓe ko kar ta ci zaɓe ba, as far as shi yana nan a ministan shi.
Ka ce ba ɗan siyasa ba ne.
Na biyu, shugabannin jam'iyya ba su damu da za a ci zaɓe in an zo general election ko ba za a ci zaɓe general election ba. Shin waye yayi abin da suke so a 'yan takarar da suka tsaya, shi za su ba dama ya tsaya takara. Wannan shi aka yi.
To, ba ka ganin cewar shi minista ɗin karan kansa, matuƙar jam'iyyar APC ci gaba, ai ci gaban sa ne, kuma bai da so jam'iyyar APC mai mulki ta faɗi ba, musamman ma fadar shugaban ƙasa?
Na san yadda aka gudanar da zaɓen da ya gudana kamun wannan zaɓen.
Lokacin muna cikin subcommittee da za a gudanar da wancan zaɓe, dole yadda muka tashi muka je muka kai ƙarar shi wajen sakataren gwamnatin tarayya na wancan lokacin wanda ake kira Babachir. Sai da ya kira shi ya ce lallai ka tabbatar ka je ka zauna da yan kwamitin nan kun shirye shiryen da za a yi a ci zaɓe a Abuja, wanda a lokacin Allah ya taimake muka samu local government guda huɗu. To maimakon mu samu ƙari, wannan karan da sakataren gwamnatin bai tuntuɓe shi ba, ko kuma kwamitin ne ba su tuntuɓe sakataren ba, balantana tuntuɓe, kaga suka ba abin kara zube. Kuma bayan sun ba abin kara zube, ina gaya maka babban matsala da shi ne, misali AMAC, bai yiwu ranar Juma'a za a yi zaɓe, ranar sati a ce ba a san ɗan takarar jam'iyyar APC, jam'iyya mai mulki a tarayyar Najeriya ba, ana igo ba zaɓe. Shi wancan yana taka, wancan yana kamfen, wannan yana kamfen. Da zaran an ce ba kai ba ne, dole ka sanya za ka yi. An doke ka, ba za a hana ka kuka ba. Kuma mutanen nan mun riga mun san yadda abun ya kasance. An je primaries, duk ma yanda aka gabatar da primaries din, su suka kawo mode of primaries din, yanayin yadda za a yi zaɓen. Duk yanda za a bi, ka bi ka ci zaɓen ka, a bakka kai takararka. Ban ga dalilin da za a ce ba kai ba ne bayan kai ka ci zaɓe. Returning officers a wajen gudanar zaɓe sun kawo sunan ka cewa wa party kai ka ci zaɓe. Da ƙarshe party a headquarter ta cire sunan ka ta kai sunan wani a INEC, sannan a ce ana son a ci zaɓe. Alhaji, ba zai yiwu ba.
Na to mu dawo kan maganar minista da kake magana, shi ministan babban birnin tarayya Abuja. Kana maganar cewa shi ba dan siyasa ba ne, kuma bai iya siyasa ba, kuma Bai santa ba.
bai santa ba. Bai taɓa yin ta ba.
Bai taɓa yin ta ba. To mu ɗauka cewar haka din ne a faɗanka da mu yi magana da shi. Idan muka dawo, ka ce ba kwa ganin fiskokinsa tare da 'yan takarkari a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe. Ba ka ganin cewar dama sai ka tambaye mutum, ka tuntuɓe shi, ko kuma ka ce masa zo ka raka ni, a ranka da kai mana jagora? Ba ka ganin cewar rashin tuntuɓarsa da ba ku yi ba ne yasa ba ku ga fiskarsa tare da ku ba?
Shi a matsayin shi na uba shi zai kira.
Amma fa abubuwa sun yi wa minista ya kamar yadda ka sani.
Ba magana Yawa, duk yawan da suka yi minista sun kai wa yawan da suka yi gwamna. Gwamna da ke da kana yanzu, alal misali a jihar Kano, an yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano. Ganduje na da ƙananan hukumomi guda 44. Dukkan su sai da ya tara su, ya kaddamar da su, ya ba su takarda, ku je ku yi takara. Kuma dukkan su ba wanda bai je local government ɗin shi ya je local government ɗin shi aka yi taron siyasa ba, misali. Haka Nasiru El-Rufai, ƙananan hukumomin shi 23 ne. Sai da ya kaddamar da su, ya tara su, ya kuma bi kowanne local government, local government, duk in an zo za ka yi rally a local government ɗin ka headquarter, shi gwamna zai zo.
To ko kuma nan ba yi ba kenan?
To an yi.
To so da yawa
Tambaya ne.
Ai shi ne na ce an yi. Ai kuna nan ku yan jarida ne, kuna yawo, kuna zuwa jam'iyyun nan, kuna ganin abubuwan da kuna kana zuwa ƙananan Ana ai dan jarida ba sai an neme shi ba.
In kun neme mu ba? Eh, akwai labarin da za a neme shi.
Ai akwai labarin ko ba a neme ku ba, za ku koyi bayan fage don ku samu ku yada.
Eh, sannan kuma akwai inda idan wani abu zai faru sai dole an nemi dan jarida ne.
Idan irin taro ne na cikin ɗaki, amma ba na bayyana ba.
To ga dai fa'ida suna da tambaya gare ka.
Kai da so da yawa aka taso ana magana cewa a jam'iyyar ku akwai rashin haɗin kai, akwai kuma rashin tsawatarwa, na cewa wasu ma kan gani cewa kamar jam'iyyar ba ta da dattawan jam'iyya wanda za su tsawatar a ji, shi sa ake yin abubuwan da aka dace. Yana ɗaya daga cikin ma abin da ya kawo cewa 'yan takarkari biyu suna ta wannan hayi zuwa kusan lokacin zaɓen karamar ƙananan hukumomi a Abuja nan ba a nuna an ce ga ɗan takara ba da sauransu, wanda jam'iyyar PDP ta riga ta yi nata ta wuce wurin, sakamakon ita tana da haɗin kai kuma tana da manyan ƙungiyoyi masu tsawatarwa. Me za ka ce game da irin wa'ida maganganun da ke tasowa?
Eh, kamar yadda na ce, a hakikanin gaskiya jam'iyyar APC mun samu matsala tun daga lokacin da aka kafa wannan jam'iyya. Kowa ya san jam'iyyu ne guda uku suka haɗu suka yi jam'iyyar APC, daga baya kuma PDP suka shigo, wanda ni kana daga cikin RPDP ɗin na shigo cikin jam'iyyar APC. An yi ƙoƙari a wancan lokaci a ga an sami board of trustee, an kafa su, amma kaddamar da su ya gagara saboda irin wannan son zuciya da waɗansu daga cikin shugabannin jam'iyya suke da shi a wancan lokaci. Rashin samun wannan board of trustee shi ke kawo matsalar kaga duk abin da ya taso za a ce lalle sai dai shugaban kasa shi zai shigo ya yi ruwa ya tsaki ya ba da umarni. Shi kuma shugaban kasa, kowa ya riga ya san bawan Allah nan mutum ne wanda bai cika sa baki a yanda ake gudanar da abubuwa a irin wannan ba, domin idan ya zo ya sa bakin za a ɗauka yana bayan wancan, in ya ɗauka ya ce nan ya za a ce yana Kuma yana martaba doka.
Kuma yana martaba doka.
Mutum ne mai son bin Yawa, mai son bin due process.
Baya katsalanda.
A hakikanin gaskiya, duk daga ran da aka ce waɗansu mutane da suke da neman biyan buƙatar kansu, ba jam'i, kamar yadda na gaya muku da farko, ba a kafa jam'i ba su cikin waɗanda suka zauna suka kafa jam'iyyar nan. Tunanin yadda za a yi maja, tunanin yadda za a yi an yi maja a ci zaɓe, Kamfen ɗin da ake yi, yadda za a strategy a ci zaɓen, dukkan waɗannan mutanen da nake so in gaya muku ba su cikin waɗancan kwamitoci, amma yanzu su ne a gaban shugaban ƙasa za su ɗauko ƙarya da gaskiya su gaya mai cewa abu kaza ya kamata a yi, abu kaza ya kamata a yi. Wanda wannan mummunar shawara da suka ba mai girma shugaban ƙasa shi yasa ya rushe zaɓaɓɓun shugabannin jam'iyya, ya kafa wannan caretaker ɗin nan. Caretaker ɗin nan waɗansu masu son zuciya ne, masu neman wani abu a gaba in Allah kai mu 2023 don su zama wani abu, suka haɗa kansu suka ɗauko suka ce Mai Mala shugabance su. Mai Malan nan mun riga mun san national secretary na jam'iyya yayi, daga nan Allah ya zo ya bashi gwamnan jihar Yobe. Amma alal misali, shin ko da lokacin da Allah ya bashi national secretary ya nema ne? Bai nema ba. Bai taɓa takarar wani position na jam'iyya wanda ya gwagwarmaya da waɗansu waɗanda ake ganin sun fi shi ko kuma shi ya fi su, ya gwagwarmaya da su har Allah ya bashi nasara ba. Dama ce, idan Allah ya baka dama ya kamata ka yi amfani da damar ka ka gudanar da mulki yadda ya kamata. So amma tsakani da Allah, a irin wannan yanayi da muka tsinci kanmu mu jam'iyyar APC, ya zama wajibi, shi yasa muka matsa lallai a convention, domin muna ganin in Allah ya convention din, ai san zuciya har yanzu ya hana su fito da zoning. Ya za a yi a ce yau saura kwana 8 ko 9 a convention ba ku fito da zoning ba? Ni kaina dan takara ne cikin, ina takarar shugabanci a wannan jam'iyya, ina takarar zonal vice chairman Northwest na jam'iyyar APC. Amma yanzu ina nake da damar da zan iya zuwa in sai form?
Baka san ma matsayarka ba kenan.
Domin ban san me za a kai jihar da nake ba. Shin zonal vice chairman za a kai jiha ta, ko wani mukami ne wanda zan iya takara ko ba zan iya takara ba?
Balle ka san matsayarka.
Ban san lantana san matsayina. Yau saura kwana 8 ko 9, a cikin kwanakin nan shine za a iya fitar da ran da za a sai form din. Zan sai form din, zan bi to tat na mambobin da suke a Northwest su sa mun hannu a form. Bayan sun sa mun hannu a form, sannan in zo in bi delegate na jihohin nan guda bakwai, in mobilizing ɗinsu don su zaɓe ni in an zo zaɓe, alal misali. So automatically irin wannan abun da suke shiryawa, shi yasa ko da yaushe muke gaya mai girma shugaban kasa ya daina yadda da wannan burin-burin da waɗancan mutane suke mashi.
To mu dawo ɓangaren ita jam'iyyar karan kanta, wanda har ka ambaci shi shugaban kwamitin riko din, wanda ana ganin cewar kuma an jima ba a yi shugaban riko na wato mai irin he's very active, wanda yake yana da wato yana da kwazo, inda har an ga cewar yayi zawarcin wasu gwamnoni daga wata jam'iyya ya dawo da su jam'iyya mai mulki, wanda kuma ana ta ganin yadda yake ta bi jihohi jihohi yana zama, har ma da kwamitin sulhu da ya yi na sasantawa lokacin da aka gudanar da zaɓen wakilai a jihohi, da kuma zuwa wajen ababe da yawa ga sunan nan, wanda shi gwamnan nan yana ƙoƙari a matsayinsa na gwamnan jihar Yobe, sannan kuma wato shugaban riko na ita jam'iyyar ta APC. Kuma ka ce wa 'yan bani na iya daga su kawai sai suka kana ta magana.
Alhamdulillahi, His Excellency mai girma Mai Mala Buni yana ƙoƙarin zuwa wasu jihohi ya dawo da 'yan jam'iyyar APC. Wannan haka yake. To amma yana ƙoƙari mu ci zaɓe a sauran jihohi? Daga ran da aka bashi shugabancin jam'iyyar APC, zaɓe jiha nawa aka gudanar da zaɓe? Mun ci zaɓuɓɓukan jihohin ko mun faɗi zaɓuɓɓukan jihohin? Alal misali zan baka, an bashi rikon jam'iyyar nan ba a yi sati 2 ko sati 3 ba aka yi zaɓe a Edo. Shin mun ci zaɓen ko mun faɗi?
Kai ma kace sati 2 ko sati 3.
Shine misali nake so in nuna, ina gaya maka ne.
Na'am, to mu ɗauke shi a matsayin misali.
Eh.
Ba ku ci zaɓe ba.
Ba mu ci zaɓen ba. Wannan kenan. An yi zaɓe a Anambra wanda ya samu shi kusan shekara ɗaya da wani abu. Shin mun ci zaɓen Anambra?
Nan ma kun faɗi.
Na nawa muka zo?
Na lalle fa.
Ka gane? So ba wai ka ɗauko mutane ka dawo da su jam'iyya shine ƙoƙari ba.
ka dawo da su jam'iyya.
Ƙoƙari ya za a yi ka riƙe mutanen da suke cikin jam'iyyarka, kuma ya za a yi ka nuna adalci a tsakanin jama'ar al'umma da suke cikin jam'iyyarka. Yanzu alal misali zan baka zaɓe misali da Anambra State. Jihar Anambra, mutane 14 suka sai fam a jam'iyyar APC don su yi takarar gwamna. Kuma kowanne daga cikinsu yana da ƙarfin da zai iya cin zaɓen.
Mutum 14.
Ni na je gudanar da wannan primaries da aka yi a Anambra a matsayina na observer. Party bata tura ni ba, INEC bata tura ni ba, amma a matsayina na shugaban haɗakar ƙungiyoyin jam'iyyar APC na shiya yamma maso arewa, arewa maso yamma, that is, ni ne Coalition of APC Support Group zonal chairman Northwest. A matsayinmu na dukkan zone chairmomi na zone ɗin da sakatarorinmu, mun je mun halarci wannan primaries da aka yi.
Domin sanya ido.
Yawa, mun je don mu sa ido a wannan primaries da aka yi. Ba wata mazaɓa da za a ce an zo an gudanar da zaɓe.
Ba wata mazaɓar da aka yi zaɓen firamare a jam'iyyar APC a Anambra, amma aka zo aka announcing Andy Uba cewa shine ɗan takara. Ta yaya aka yi zama ɗan takara? Yaushe Andy Uba ya shiga jam'iyyar APC?
To.
Ka gane? To yanzu an irin wannan kama karya, mutum 14 dukkan su sun sai fam miliyoyi, sun yi zagaye a jihohinsu, sun consultation da mutanensu, sun tsaya takara, sun amfani da kuɗinsu. Kawai dare guda an zo an ɗauki mutum ɗaya ba tare da yadda su ko amintar su ba, an ce shi ne ɗan takara. Ya za a yi mutum 13 nan su mara mai baya?
To.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muke gama kurakurai da Mai Mala yake a matsayin shi na shugaba. Ai ba ka je ka dawo ba, ka gina gida ka ɗauko mutum ka kawo shi gidan shine ƙoƙari. A'a, ka gina gida ka kawo mutum, shin ya kake da mutanen gidan naka?
Kafin wannan baki.
Kamun wannan baki. Mutane Hausawa ba Hausawa ke cewa wai yanayin kaman kana zaune a gida, misali karin magana ma ni ya bace mu. Ka gane? A za a duba shin kamar me zan ce maka, ina son kawo magana ne a cikin karin magana. So al'amuran da kawai a taƙaice da nake so ka gane shine Mai Mala ya yi ƙoƙarin dawo da mutane, amma mutanen da ya dawo da su sun zo cikin jam'iyyar ne don su haddasa wa'ansu rigimu. Kuma kamar yadda nake gaya maka, manufarsu da yadda Allah ba za ta biya ba a yanda suke so, domin ba manufarsu talakawan Najeriya ko talakawan da ke cikin jam'iyyar APC suke da buƙata ba.
To misali, kai da ka san irin wannan da ire-iren ka, kun taɓa tunkaran ita shugaban, wato shi shugaban kwamiti din, domin zayyana masa irin kurakuransa?
Bawan Allah nan tun da yake cikin a matsayin shi na shugaba, kai tun yana national secretary, da ya fahimci cewa lallai Coalition of APC Support Group, haɗaɗɗen haɗaka ƙungiyoyi da suka yi campaign 2013, Buhari ya ci zaɓe. Tun daga wannan lokaci 2013 to 20 2015 to 2019, 2019 to date, waɗannan haɗaka ƙungiyoyi, idan ka ɗauki ƙarfin jam'iyya, shugabannin jam'iyya, the next organization da za ka iya samu masu ƙarfi a cikin jam'iyya shine wannan ƙungiya.
15. Ƙungiyar ku.
Saboda haka tun yana national secretary bai yi da su, domin ya ɗauke su kamar adawa ce a gare shi, domin ya ɗauki waɗannan ƙungiyoyi idan ya ce zai abin da bai dace ba, ba za su yadda ba.
Za su taka masa birki.
Za su taka birki. Saboda haka ya aje su a gehe guda. Tun yana national secretary sai da ya tabbatar da wannan ƙungiya ba ta da tasiri. Ballantana za aka zo aka bashi shugabanci. Mun nemi mu zauna da shi ba ɗaya ba biyu ba, mun rubuta takarda, ya ƙi yarda mu zauna da shi.
Ba ka ganin ayyuka ne na jam'iyya, kuma sannan shi gwamna ne a wata jiha.
Ayyuka na jam'iyya ba su yi mai yawa ba. Idan sun mai yawa ba zai iya ba, sai ya aje a ba wani ya yi.
To amma To amma kuma yana ƙoƙari ai.
Ya je ya ci gaba da gwamnan shi. Ba wani to wani ƙoƙari yake na? Eh, yana ƙoƙarin dawo da mutane. Amma ƙoƙarin dawo da mutane ai ina ƙoƙarin kashe jam'iyya ne. Yanzu ga gaya mu, kai kake mun maganar rikici a jihar Kano, rikici a waje kaza, rikici a waje. Na gaya maka wace jiha ce aka yi by election tunda Mai Mala ya riƙe wannan jam'iyya? Wace jiha ce aka yi by election da jam'iyyar APC ta ci? Sai ka gaya mun ka ce gata.
Tarihi babu.
Ni jam'iyyar APC ne. Ai muna bakin ciki da faɗo zaɓen da muke yau. Zaɓen da aka yi Abuja, mu muka san fuskantar da muke yan grassroots mu, yan majalisu da muke zuwa mu zauna a cikin garin Abuja, mu muke jin abin da mutane ke fitowa su faɗi cewa jam'iyyar APC ta ƙare, gashi tun yanzu zagaran gwajin tafi ne, kaza kaza kaza. To mun san da yadda Allah shi yasa muka yi tsayin daka a yi zaɓen nan na shugabannin jam'iyya, a zaɓo 'yan siyasa fitattu waɗanda sun san wahalar kafa jam'iyya, sun san wahalar takara. Ba za ka sha wahalar takara ba su ɗauke su ba wani na kwance a gida.
To kai ma ka ce baka san matsayarka ba, gashi saura ita wannan convention din saura kwana 8 ko kwana 9. Ya kake da tabbacin ma tukun ma ita convention din zai yi, sannan kuma har ku iya tunkara shekara 2023?
So ina tabbatar maka wannan convention, in har ba su abin da 'yan jam'iyya ke so ba, a nan ne za su Mu ke a nan ne za su fuskanci abin da za su girbi abin da suka shuka a gare mu.
Ko kenan.
Ba abin da za mu ce, mun sa ido, 'yan takara sun fito, mun san wa'anda jama'a suka karɓa, mun san wa'anda jama'a suke so. Saboda haka idan sun yi adalci, sun bayan da abin ya dace, falillahi alhamd. Su aje mulki su koma gida, su koma shi ya je ya ci gaba da mulkin gwamnan shi a jihar Yobe, sauran 'yan kwamitin su je su ci gaba da gudanar da abubuwan da suke, a bar shugabannin jam'iyya su ci gaba da shugabancin su.
To mu waiwaya rikici.
Su ne waɗanda za su iya neman 'yan siyasa shawarwari yadda za a kawo yanzu kamar rikici. Wallahi tallahi, idan ka bani jihar Kano, ka ban sati 2, sati 3, na rantse maka da Allah, rikicin da ke tsakanin su Shekarau da mai girma gwamna, wallahi hanyar da za a daidaita su is very simple.
Za ka daidaita shi? To me yasa baka ba su shawari ba?
Shin in an zauna da mu, an nemi shawara a gare mu?
Za ka iya tunkara su ka ba su Na'am, ma'ana ka neme su ka gaya musu.
Tunkara su kamar yaya? Mutum yanzu idan ka ce za a gan shi, wanda zai fara taka ma burki private din dan sanda, security. Wanda malam ba dai a magana, mu dai Da yadda Allah, mun riga mun san jam'iyyar APC jam'iyya ce da aka yi ta, aka kafa ta a kyakkyawar manufa. Kuma shi shugaban kasa abin da yake ta magana kenan. Amma waɗanda suka tare mai gaba suke ba shi shawarwari, munanan shawarwari yake ɗauka. Muna ƙoƙari mu gaya mai ta hanyoyin da muka san za mu iya miƙa sako. Hanya ɗaya ce da muke iya miƙa sako, irin hanyoyi makamantan irin waɗannan.
To yanzu menene matsayar ku akan duk wani rikici-rikici da ke faruwa a jam'iyyar APC?
Matsayin mu a cikin jam'iyya, su yi ƙoƙari don girman Allah a gudanar da wannan zaɓe na convention da muke so a yi.
A yan kwanakin da suka rage, don yau Juma'a, Asabar, Ladi shi kenan kuma.
Ko ma kwana nawa ne, in ma sun nemi a ƙara musu ne, in an ga zai iya yiwuwa. Dan dai ka tuna wannan magana da ake na magana convention ɗin, ba a sai da fam ba, ba a fito da zoning ba, ba a kafa main committee ba, ba a kafa sub committee ba.
Kawo ko bai zai yiwu ba kenan.
Ina nuna maka a cikin wannan yan kwanakin ne za a yi waɗannan. Yan Najeriya mun san fa abin da muke. Kuma siyasan nan, kamar yadda na gaya maka, ba yau muka fara ta ba.
Ka ce ku fara tun daga tushe.
Tun daga tushe. Ya ka duba cikin shugabannin jam'iyyar nan, akwai wa'anda iyayenmu ne. Mun sani a cikin wa'anda suke riƙe din. Kuma mun san suna ba da shawarwari. Mun je mun sami yanzu, alal misali, Turakin Katsina, a distinguished Senator Abba Ali, ni da shi mun zauna, na ba da shawarwari, shi ma ya kawo shawarwari, kuma ya nuna ga irin abubuwan da yake. Shin amma ana yi da su? Na gaya maka, caretaker committee na mutum biyu ne. Idan an ga dama sai a kira gwamnan Jigawa da gwamnan Kebbi, Badaru da Bagudu da shi Mai Mala, su kaɗai suke yawo da manyan rigunan su, suke zuwa jihohi suke neman su dawo da mutane jam'iyya, amma sun kasa kashe rikicin da ke cikin jam'iyyar saboda interest ɗinsu kawai suke so su kare, wanda bai dace ba.
To a gurguje, muna da wasu 'yan mintuna kaɗan da suka rage mana, mu waiwaya mu dubi ita jihar Kano, musamman ma tsagin Ganduje da suka samu nasara a wato kotun ɗaukar ƙara, wanda kuma ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau sun fito suna cewa su za su tafi wato kotun koli, wato daga wannan kotun sai kuma Allah ya isa. Ya kake kallon kamo daga rikicin da aka faro, sannan kuma da zuwa wato nasarar da kotu ta rushe ɓangaren tsagin shi Ganduje, da kuma kotun da ta tabbatar da tsarin ita wato Gandujen ajiya, kuma ta ƙara bawa wato ta bawa ita ɓangaren shi Ganduje din nasara, sannan kuma da ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau da suka ce su allamfir su ma ba su da su tafi kotun koli? Me za ka iya cewa dangane da wannan rikici nasu da kuma nasarar da shi Ganduje din ya samu ɓangaren sa?
Da farko, kamar yadda na ce, rikicin jihar Kano ba wani ya haddasa shi ba, shugabannin jam'iyya ne da suke na riko.
Na ƙasa.
Na ƙasa. Domin an tura kwamiti mutum bakwai su je Kano su gudanar da convention. Kuma a al'ada, ban sani ba ko doka ce suka ɗauka, a al'adance mun san duk kwamitin da za a tura jiha su je su yi aiki, in sun je mai girma gwamnan jihar suke samu. Ya ba su masauki, ya ba su kayan da za su yi aiki, a ba su gurin da za su yi aiki, a ba su security, a ba su komai don a je a gudanar da zaɓe. Amma wannan karan da aka tura jihar Kano, saboda akwai wata manufa da suke da ita daban, kamar yadda na gaya maka, sai aka raba su su biyu. Ciyaman ɗin kwamiti ya je wani ɓangare, sakataren kwamiti ya je wani ɓangare. Ciyaman ɗin kwamiti ya gudanar da congress a nan, ciyaman sakatare ya gudanar da congress a can.
Kuma da sanin su wa'annan kwamitin?
To da sanin su mana, Alhaji. Bai yiwu in tura ka aiki in ce ka je ka yi min aiki, a wani abu ya faru a wajen aikin a ce ni ban sani ba da na tura ka, ko kuma ni ba yarda ta ka je ka yi.
Dole da yardanka.
Dole da yarda ta ko kuma da sani na. In kuma ba yarda ta da sani na, to me ya kamata in yi?
Sai ya rushe ɓangaren da
Sai in yi ɓangaren, sai in yi abin da ya dace. An tura waɗannan mutane su je su gudanar da wannan zaɓe. Ɓangaren Ganduje sun kawo sakamako cewa Abdullahi Abbas shine chairman. Bangaren wancan ɓangaren Shekaru shi ma sun zo sun ce su ga nasu shine chairman. To tunda jam'iyya ba ta da shugabannin jam'iyya, ba ta da basira ko kuma ba su da ra'ayin su kira waɗannan ɓangarorin guda biyu a zauna a sasanta, idan mata kama dukkan wa'annan ciyamomi da ake magana a aje su, a ce kai Ganduje kawo wani, kai ma kawo wani, kai na kai sakatare, kai na kai ciyaman. Dole an san jam'iyya tana hannun gwamna ne a kowace jiha. Kowace jiha. Shi kan shi Mai Malam nan da yake shugabantar jam'iyyar APC a jihar sa, ƙarƙashin shi take. To ya zai hana a ce ba za ta zama a ƙarƙashin Ganduje ba a jihar Kano? Shi Gandujen laifi ya musu?
Tofa.
Misali nake so in ga maka. So ra'ayi ne, ana ganin Ganduje kile na tare da ɗan takarar shugaban ƙasa, kuma ba haka ba ne. Yau ɗan takarar shugaban ƙasa ne yana iya kai labari, yana iya bai kai labari ba.
Ba wanda ya san gobe sai Allah. Ba wanda ya san wanda zai ɗauki tiket ɗin jam'iyyar APC. Ba mamaki ma wanda zai yi takarar shugabancin ƙasa jam'iyyar APC, wallahi ba mamaki bai fito ba. Don Allah ne ya san shi, ya san inda yake, ya san hanyar da zai bai fito mana da shi. Fatan mu shine Allah ya fito mana da nagari wanda zai zama alheri ga mu 'yan jam'iyya da kuma ƙasa baki ɗaya. To wannan kenan. So bai yiwu an ɗauki ɓangaren shi, an kawo ɓangaren Ganduje, jam'iyya ta ba waɗancan dama su je kotu. Kuma kotun nan ba ma a siyasance ba, Council of Judges wa'anda suke gudanar da masu shari'a na Federal High Court sun yanke hukunci kusan wata 4 ko 5 bayan na ji cewa ba alƙalin da zai iya ansa ƙara daga wata jiha, ba alƙali da zai iya ansa ƙara daga wata jihar da ba jiharsa ba. To amma abin mamaki, aka ɗauko ƙara daga Kano aka kawo ta Abuja, kuma alƙalin ya ansa har ya saurare ta, har ya yanke hukunci. Ka gane?
Na'am, to ranka da gurguje, kana da sakanni.
Awa, a taƙaice dai yanzu kotu ta yi abin da ya dace. An mai da jam'iyya ga hannun wanda ya kamata a ba. Shine Ganduje, shi ya kamata a ce shi ke da jam'iyya a jiharsa, tunda haka yake ga sauran gwamnoni.
To ranka da dai, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Gashi ka kwararo bayanai, kuma ga lokaci ya wannan ma iya cewa za mu bari zuwa wani lokaci idan Allah ya samu ƙara samun lokacin ka.
Muna godiya.
To Fa'iza, ina ganin saboda lokaci za mu tattara ina mu ina mu, sai kuma mu ba masu sharhin jaridu wato filin su, su masu ci gaba da ɗaurawa akan inda ya dace.
Ba shakka haka yake. Masu kallon mu, yanzu lokaci ne za mu tattara ya namu ya namu mu ƙara gaba, sai ku tare mu sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Da fatan za a yi hutun ƙarshen mako lafiya, kuma za a yi sallar Juma'a lafiya.
To masu kallon mu, duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin, inda shirin Afirka Gari ya Waye na wannan makon, sai kuma wani makon ranar Litinin idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Sannan, jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Muke muku fatan mu tara da ku a wani makon idan mai kowa mai komi ya kai mu, tare da fatan za wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.